Kun san da haka kun kai provoquer Algérie, kun san ba ku ima talakawan kun kai provoquer Algérie, kun san da ba ku da abincin da za ku ba talakawan kun kai provoquer Algérie. Wallahi tallahi ayi tsoron Allah, babu uban da nake tsoro, zani ga yi gaskiya an ga dama a yanke.
Ƙaƙa sara ƙaƙa, to fa kuna ji fa, yau magana ce mai zafi aka turo wa CNSP. A da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya. Yanzu ne muka samu wani faifan bidiyo na ɗan gwagwarmaya na CNSP inda yake fitowa yake cewa to shi fa a ra'ayinsa wannan abin da aka yi na rigima da Algeria da kuma Nijar, inda Mali ɗin ta haddasa irin wannan rigima, to shi fa bai so ma aka zo haka ba. Domin menene? Shi yaƙi ɗan zamba ne, sai ka shirya shi sannan za ka yi shi. Idan yake ba da misalan irin abubuwan da ake faruwa. Kafin mu sako muku faifan bidiyon, za mu so ku mana like, ku mana farta, saboda wannan bidiyo ne mai zafi kuma ya kamata ya je duk inda ake so a je, saboda abubuwa ne yanzu da suke faruwa waɗanda ake ta zancen su a social media, inda Algeria aka gano ta yi waje da mutanen Nijar, ta zo ta sauke su can a Sahel can wani gefe guda. Wannan abu ya ba wa mutanen Nijar, ya ba su takaici sosai da sosai, inda aka ebo su kamar tumaki a mota aka zo aka watsar da su. Wannan abu ya biyo bayan inda Algeria ta bugo wani jirgi wanda ake ganin na Mali ne, inda aka yi ta taɓarza akan wannan abin da ya faru, inda Nijar ɗin ita ce ta shiga ta yi sulhu da ƙasar Algeria da kuma Mali. Ashe ita kuma Algeria akwai abin da yake cikin zuciya, ashe ita akwai abin da yake a ranta, inda sai kawai kaɗam aka ga ta fito da mutane, ta zo ta ajiye su a bakin boda, ta yi musu bidiyo, ta kuma cillo su. Wannan abu ne ya yi wa ɗan Cote d'Ivoire zafi, yake faɗa yake cewa waɗannan mutanenmu ne, ya kamata dole a san yadda za a yi da su. Kuma ya alaƙanta laifin da laifin CNSP ne, domin su ne a haƙu, sun san ba su shirya ba, suka zo suka tunkari rigimar nan, sun san ba su san yadda za su yi da jama'arsu ba, suka zo suka tunkari rigimar nan. Ai wannan ba daidai ba ne ba a cewarsa, kamata ya tun kafin su tsirki wannan rigimar duk su tanadi irin wayannan abubuwan, domin dole sai sun faru. AMD TV Hausa